Kashi na tara. Alhamdulillah. Gajeren tsaki ta sannan ta ce da wasu banzayen idanuwansa kamar mage tana atini. Dariya Sahib ya yi sannan ya daki steering motar har da dariya, amma bai yi magana ba. To masha Allah. In ba na manta ba, inda muka kwana cikin littafin So Mugun Wasa kashi na 8 kenan. Kamun cikin kashi na taran za mu ci gaba. To mutan Yalwan Shandam, gare ku sai ku kasa na zomayenku. Tukuici ga mutan Jos Plateau baki ɗaya.
To alhamdulillah. A bakin katon gate ɗin gidan Haidar ya tsaya da motarsa, sannan ya fito da remote ya latsa gate ta buɗe. A hankali ya fara sulalawa da motarsa ciki. Idanuwa Samha ta zaro tana kallon Sahib cikin ƙauyanci ta taɓa remote ɗin sannan ta ce, "Sahib, waye ya koya maka?" Haidar bai yi magana ba, don haka ita ma bata sake magana ba. Idanuwa ta sake zarowa, ganin tafiya mai nisa ne tsakanin gate na farko zuwa na biyu. Cike da tsoro ta ce, "Sahib, don girman Allah ka tsaya." Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Menene?" Samha ta ce, "Da Allah mu je, ni dai ba na son wannan gidan wallahi kwata-kwata." Haidar ya ce, "Ni kuma ina son shi, ki haƙuri, kada Haidar ya ce ban kyauta masa ba ko kuma kina so ya yi min faɗa ne." Gyara kwaɓe baki Sama ta yi sannan ta ce, "Amma dai ya yi." Ta yi shiru, bai sake magana ba har suka isa bakin falo inda ya fakin na mota ya fita ya zagaya ya buɗe mata. "Ranke daɗe." Dariya Sama ta yi saboda yadda ya abin ya bata dariya, har wani jinjinawa yake inda ya sara mata kamar yadda ake yi wa sarakuna. Fita ta yi tana wajen wani yanayi, ya rufe ƙofar mota tare da nuna mata da hannunsa da girmamawa, yana ɗan risinawa ce sam yana nuna mata hanya. Murmushi ta ce, "To mu je." Shine a gaba tana biye da shi, tafiya suke tana kalle kalle, domin gaskiya ba ƙaramin haɗuwa gidan ya ba, idan kana ciki za ka rantse ba a Najeriya kake ba. Suna shiga falo ko ta ɗan gigice ba kaɗan ba, wuri ya nuna mata ta zauna, shi kuma ya shige ciki. Sama ta ce, "Sahibu, ina za ka je?" Juyowa ya sannan ya nuna wurin da zai je da hannunsa ya ce, "Ina zuwa yanzu." Shigewa kawai ya barta, sai kalle kalle take yi. Yana shiga ya kira ta a waya, bayan ta ɗauka ya ce, "Ki yi haƙuri, Haidar ya sa ni zan yi masa wani abu, ina zuwa." Sannan ta ce, "To babu damuwa." Bayan ya gama wayar ne kawai ya cire fuskar da ya ɗora, sannan ya ɗauki tawul ya shige toilet ya yi wanka ya fito ya shirya a cikin ƙananan kaya masu kyau da ɗaukar hankali, sun matuƙar yi masa kyau, amma ruwan turare ne kamar ya fesa ruwan turare. Bayan ya gama kallon ne kawai ya dubi ya kalli kansa a madubi, murmushi ya a bayyane, sannan ya zaro ido mai kama ya kalli idon sai ce, "Mai kama da na mage tana atini." Dariya ya ƙara sannan ya ɗaure fuskarsa ya yi falo. Tun da Tsuma ta hango Haidar na saukowa daga saman bene, gabanta ya fara faɗuwa, don haka da sauri ta sauko daga saman kujera ta zauna ƙasa. Dariya ya a ransa yana jin daɗi idan ya ga Samha na cikin tsoro, ta fi mishi kyau a haka, burge shi take sosai. Murmushi ya daidai lokacin da ya zauna a kujera, da rawar baki ta ce, "Ina kwana?" Bai kalle ta ba, bai amsa gaisuwar ba, miƙewa ta yi tana neman hanyar fita. Haidar ya ce, "Ina zaki je ne?" Ba tare da ta kalle inda yake ba ta yi hararansa kawai ta haɗe da murguɗo baki. A tunaninta baya ganin ta. Juyowa Haidar ya kalle ta da manyan idanunsa masu sa mutum ya ji ɗimuwa, ya ce, "Ni kike harara?" Ta ce, "Ni ba da kai nake ba, zan je waje ne kawai na zauna." Ya ce, "Ki zo nan." Juyowa ta yi ta koma inda ta tashi ta zauna. Haidar ya ce, "A nan za ki zauna, zo nan." Ya nuna mata kusa da shi da hannun shi. Ta matsa ta je ta durƙusa kan gwiwanta inda ya nuna mata, ya ce, "Kalle ni, sa idon ki a nawa, ki faɗa mini, ni ina wasa da ke ne?" Dukar da kanta ƙasa ta yi tana ta gunguni. Haidar ya ce, "Ni kike zagi?" Shiru ta yi sannan ya ce, "To me yasa kika rena mutane da yawa?" Ta yi shiru. Haidar ya ce, "Kin san dai a haife na haife ki ko?" Dariya ta yi ta ce, "Allah Allah ya sauwaƙe ka zamo babana." Ya ce, "Ni ma Allah ya sauwaƙe na haife ki. Baki ganni mai kyau ba ne? Ga idanuwa masu kama da na mage tana atini." Maganar da ta faɗa wa Sahib a mota ya maimaita mata. A hankali ta ɗaga kanta ta kalli Haidar, buɗe idanunsa ya yi dukansu a kanta wani iri. Da sauri Sama ta zauna da duwawunta ta ajiye kan ƙasa, a ranta ta ce, "Kai, Haidar faɗan iska ne." Murmushi ya sannan ya ce, "Oho, kika ga idon Haidar haka yake ko? Na san ya miki kyau sosai. Kin ga Sahib bai da irin wannan idon, amma Haidar yana da shi. Kina son idanuwa na ne?" Shiru kawai ta yi. Haidar ya ce, "To shikenan, kina so? Zan ta yi miki wasa da su har ki ji daɗi, kalla na yi miki." Shiru kawai ta yi. Dariya Haidar ya sannan ya miƙe tare da cewa, "Tunda baki so, kin huta." Yana faɗan haka ya tafiyarsa. Yana komawa ɗaki ya canza kayan shi, ya sa fuskar Sahib.
Ya ce, "To Allah ka sa wa zuciyar Samha sona, Allah ka cire mata ƙiyayyata, ka goge shi a zuciyarta." Ya goge hawayen idanunsa, ya ɗauki wayarsa da ke ringing ya ɗauka. Murmushi ya sannan ya ɗauki wayar. Bayan sun gaisa ne Haidar ya ce, "Faruk, ina nan da Samha fa." Faruk ya ce, "Da gaske?" Haidar ya ce, "Wallahi ka san daga asibiti na taho da ita, yanzu zan fita na je na wani abu ne, in sa ta yi wanka, ta ci abinci, mu yi maganar memory card ɗin da ta bani." Faruk ya ce, "To Allah ya taimaka." Haidar ya ce, "Amin." Take ba wa Faruk labarin abin da ya wa Samha, dariya suka yi dukansu. Ya ce, "Fa na lura yarinyar nan haushi nake bata, ni ban ma san ta yadda zan bullo mata al'amarin ta ba." Ya ce, "Gaskiya fa akwai aiki sosai." Murmushi ya ce, "To kada ka damu, zan koya wa zuciyarta sona insha Allahu." Faruk ya ce, "To Allahu ya sha." Bayan sun gama waya da Faruk ne Haidar ya fito da sauri, inda ya samu Samha ta ci ta cika ta yi famto. Tunda ta hango Sahib kawai ta yashe baki tana mishi dariya har ya zo kusa da ita. Sai da ya zo kusa da ita sannan ta ce, "Allah fa ka ɓata mini rai." Murmushi sannan ya ce, "Ki yi haƙuri da Allah." Ya mutsa fuska ta ita ce, "To shikenan. Ke na yi ɗan goge goge ne fa, shi yasa sai yanzu na gama, ki yi haƙuri." Sama ta ce, "Ai ba haƙuri zaka bani ba, da laifin da kai zaka fara tambaya." Ya tsayuwa Haidar ya ce, "To faɗa mini me laifin Sahib?" Yana magana yana mata wani irin kallo. Gajeren tsaki ta ce, "Kai daga magana shine zaka je ka kwashe maganar mu ka faɗa wa Haidar?" Idanu ya zaro sosai sannan ya ce, "Ni? Da gaske?" Ta ce, "Ban gane ba, ba gashi nan ba kuma ni ina tambayar ka, kai ma kana tambaya na." Murmushi ya ce, Haidar ya ce ki je ki wanka. Ya faɗi haka yana kau da maganar. Cikin sa ta wani irin yanayi ta ce ita dai ba za ta yi wanka a gidan nan, gidan da babu mata ba. Ya ce, "Ki yi haƙuri da Allah, ki je ki yi magana za mu yi, ki je ki yi magana za mu, wayo Allah, ki je ki wanka, magana za mu yi da ke." Wani kallo ta yi wa Sahib sannan ta ce, "Wato kaji ina tsami tsami ne?" Cikin tsiwa ta ce, "To ai ko kafin in fito daga gida sai da na yi wanka, shine kawai zaka ce sai na yi wanka a gidan nan, sai ka ce wata 'yar iska." Cikin dariya da sauri Haidar ya ce, "Allah baki haƙuri, ni ban ce ke 'yar iska ba ne. Juyin duniyan nan yayi, amma ta ce ba za ta yi wanka ba." Sahib ya ce, "To me yasa?" Sannan ta ce, "Wannan katon gidan kila ma an makala wata kyamara a jiki, CCTV kyamara, yanzu ina wanka ana ta kallo na." Murmushi ya sannan ya juya ya sake kallon falon ɗin, ya mai da dubansa ga Samha sannan ya ce, "To mu zauna." Zama kawai ta yi, inda ya koma sama da sauri ba da daɗewa bai fito da system a hannunsa. Kusa da ita ya zauna, ya zauna, flash ɗin nan ya saka shi a kwamfuta, sannan ya tashi ya zauna a jikin laptop inda ya fara loading. Bayan ya gama ne Haidar ya fara neman abin da ke memory card ɗin. Kurawa laptop ɗin ido ya tare da riƙe haɓarsa. Bai ce wa Sama ta zo ta gani ba, ita kuma bata leƙa ba, dan ya daɗe sosai yana gani. Juyowa ya kalle ta ce, "Ki zo ki gani." Matsawa ta yi kusa da Haidar sosai, ya nuna mata wata mata sosai da hannunsa ya ce, "Wannan wace ce?" Ta ce, "Ni ma ban sani ba." Jinjina kai Haidar ya ce, "To shikenan." Haɗi da cizo leɓensa na ƙasa, ya ƙanƙanta idonsa, murmushi ya sannan ya yi kofi na abin da ke memory card ɗin a laptop ɗinsa, ya cire memory card ɗin, ya ɗauki laptop ya koma sama. Ya daɗe kafin ya dawo. Ya zo wurin Samha, miƙewa ta yi da sauri ta ce, "Sahib, ina za ka je kuwa?" Bai mata magana ba ya fice daga falon da sauri. Gudu gudu ta fita, amma kafin ta fito har ya shige mota ya bar wurin ɗin. Da mamaki ta ce, "Lafiya? To me yasa ya tafi ya bar ni a nan?" Tambayoyi sosai ta yi wa kanta, babu mai bata amsa, don haka ta haƙura ta zauna a wurin ba tare da ta koma falo ba, don ba ta so Haidar ya sake fitowa ya mata abin da ya mata ɗazu. Haidar na fita daga gidan ya cire fuskan da ya sa, ya ɗauki waya ya kira Farida. Bayan ta ɗauka suka gaisa, ya ce, "Kina ina ne?" Farida ta ce, "Ina gida." Haidar ya ce, "Wannan mutumin da Samha take wurinsa fa?" Su ce, "Lafiya?" Haidar ya ce, "Bana buƙatar tambaya, ina tambaya kina dawo min da tambaya baya." Farida ta ce, "Yana gida, an harbe shi da bindiga, na kai shi asibiti an cire harsashin, ga mu nan dai mun dawo, na dawo da shi gidana yanzu." Haidar ya ce, "To yanzu nan gani zuwa gare ku." Farida ta ce, "Alkhairin Allah ya kawo ka lafiya." Yana kashe waya tare da amin. Yana zuwa gidan Farida, ƙofar gida ya faki ne shige ciki. A bakin ƙofar falo ya sallama, da sauri ta fito tare da cewa, "Barka da zuwa, ranka ya daɗe." Cike da izza ya ce, "Yawwa." Farida ta ce, "Kai ɗaya ne?" Ya ba ta amsa, inda ta yi gaba yana biye da ita. A falo ya tarar da kawo a kwance, kana ganin shi ka san yana jin azaba. Wannan takaitacce kenan. A hankali ya samu wuri kan kujera mai kallon na kawo ya zauna. A hankali kawo ya tashi yana kallon Haidar.
Haidar ya ƙura wa kawu ido yana kallon sa kamar kura ta ga akuya. Haidar ya ce, "Ka gane ni?" Da sauri kawu ya jinjina masa kai alamar eh. Haidar ya ce, "Kai ne kake riƙe da Samha?" Ya ce, "Eh, ni ne ranka ya daɗe." Haidar ya ce, "Wace ce Samha?" Shiru yayi ya ce, "Da kai nake magana kana min kallo sai ka ce baka san ni ba." Cikin rawar baki kawu ya ce, "Da Allah ka yi haƙuri ranka ya daɗe." Tashi Haidar ya yi daga inda yake zaune ya dawo kusa da inda kawu yake. Ba da ɓata lokaci ba ya ɗaga ƙafarsa ya kai mishi wani irin gigitaccen harbi wanda sai da ya sa kawu ya wani irin wahalalliyar gyatsa. Dukawa Haidar ya yi kusa da kawu sannan ya ci shawo kwalar sai ce, "Za ka faɗa mini a gidan da ka sato ta ko kuwa sai na sa an kwaye fatar jikinka?" Kawu ya ce, "Ba sato Samha ne ba ranka ya daɗe." Haidar ya ce, "To faɗa mini ina ji. Yau ɗin nan ma ina so in san labari akan komai da komai akan Samha." Ajiyar zuciya ya sannan ya goge hawayen idanunsa ya ce, "Don girman Allah kada ka raba ni da ita. Ina son ta, ba zan iya rayuwa babu ita ba. Raba ni da ita tamkar raba ni da duniya ne baki ɗaya." Murmushi Haidar ya yi lokaci guda idonsa suka rikide suka yi ja. Wani irin kallo ya yi wa kawu wanda ya sa shi ya dokar da kansa da sauri ya ce, "Soyayya kenan ko?" Kanshi ya jinjina masa ya ce, "Babu wani abin da ya dame ni ko kana son ta ko ba ka son ta, so nake in ji daga ina ta fito." A hankali kawu ya gyara zamansa ya fara ba wa Haidar labari kamar haka. Mahaifin Samha babban mutum ne kuma mutum ne mai matuƙar mutunci da karamci da sanin darajar ɗan adam, baya ƙyamar al'umma, kuma mutum ne mai cikakkiyar arziki. Ni ba ni da dangantakar komai da shi, ban san komai a kai ba. Mahaifin Samha ɗan jarida ne kuma babban ɗan jarida ne. Ni kuma neman taimako na je wurinsa a daidai lokacin da nake fama da ciwo a ƙafata wadda likitocin Najeriya sun ce ƙafata sai dai a cire ta baki ɗaya. Haka na haƙura na ba wa raina haƙuri ba za a cire min ƙafa ba. Ana haka ne wani mutumi ya bani labarin mahaifin Samha, wato Alhaji Yusuf Usman Mutunci, mutuncinsa da kuma taimakon talakawan da yake wa al'umma. Don haka na je wurinsa ne na masa bayanin abin da ke faruwa akan haka. Hakika ya tausaya mini sosai, ya yi mini jimami ba kaɗan ba, kamar ya san ni. Alhaji ya ɗauki nauyina ya fidda ni ƙasar waje domin neman lafiyata. A haka aka fidda ni ƙasar waje. Na sha jinya ba kaɗan ba, cikin hukuncin Allah na samu lafiya. Bayan dawowa ne ya tambayan inda iyayena suke, na ce masa ba ni da kowa a duniya. Wannan dalili ne yasa na zauna a wani ɓangare na cikin gidansa. Babu abin da na nema na rasa a rayuwa. Ya kula da ni kamar ɗan da ya haifa. Alhaji shi ya saya mini mota mai tsada, sannan ya ce na samu mata ya mini aure. Na ce mishi ya mini uzuri ba yanzu ba. Haka dai ya matsa mini, amma da ya ga ba zan yi aure ba sai ya haƙura ya kawo ido ya zuba mini. Alhaji yana da mata ɗaya da yarinya ɗaya, wato Sama. Ta taso cike da jin daɗi da kulawa da kuma ƙaunar iyayenta. Suna son ta, suna nuna mata ƙauna, kasancewar ita ce ɗiya ɗaya rak da Allah ya ba su. Hafsat sunanta kenan, ana kiranta da Samha saboda sunan kakarta aka sa mata. Zaman lafiya da Alhaji yake yi da iyalinsa da kuma nuna wa junansu soyayya da suke yi. Alhaji baya haɗa iyalinsa da kowa, kuma ita ma Zainab tana masa biyayya sosai, wato mamar Samha. Wata rana da tsakiyar dare muka yi baƙi a gidanmu, a zaton mu ɓarayi ne. Alhaji baya nan ya tafi Abuja, ashe ba ɓarayi ba ne. Nan suka yi ta durowa zuwa saman gida daga katanga suna faɗowa tare da bin gida da kallo har zuwa tsakiyar gida. Da gudu Hajiya ta fito daga shashinta tare da cewa, "Khalifa, lafiya?" Ta fito da kiɗimewa tare da kiran sunana ba ƙauƙautawa. Kafin na fito na zo ne daga cikin na cewa, "Wayyo shege Yusuf, ashe haka yake da zuƙeƙiyar mata? Dubi gashin kanta yadda yake kwarara a gadon baya fa, kalli dirin jikinta." Dariya ya tare da lashe bakinsa a daidai lokacin da ya matsa kusa da Hajiya. Lokaci guda jikinta ya ɗauki kirma. Cikin rawar baki ta ce, "Bayan Allah, yaya ne?" Kecewa da dariya ya wata firgitacciyar dariya wadda ta sake firgita Hajiya. Bayan ta ya tsagaita ne ya ce, "Wato mijinki dukka shaidin da na yi masa ya fita harka na ya ƙi fita ko? Dan na yi fyaɗe shi kenan har da sawa a ɗauki rahoto, shi kuma ya je ya yayaɗa ni da yayata ni a duniya." Jinjina kansa kawai ya sannan ya ce, "Ku ɗaukar mini banza ku kawo mini ita, ku kai min ita tsakiyar gadon mijinta, a nan zan kwanta da ita." Haka yasa Hajiya Zainab ta juya tare da rugawa da gudu da gudu suka bi bayanta. Ni ma daga haka duk da ban san abin da ya sa daga nan kuwa ban san abin da ya sake faruwa ba. Na dai kawai Na ga dai sun fito da sauri suka bar gidan ɗin. Tun a daren Alhaji ya samu labari, ban san wanda ya faɗa masa ba. A wannan dare ya bugo hanya ya dawo gida. Sai da Alhaji ya dawo na samu na fita a tare da shi, muka shige ciki har falonta, inda a kwance a tsakiyar falo muka ganta jini na fita a ƙarƙashinta. Bayan bincike da likitoci suka yi cewar Hajiya tana ɗauke da ciki shine ya zube dalilin yin wannan buguwa da ta yi. Alhaji ya yi kuka sosai, babu Hajiya, babu abin da ke cikinta, duka Allah ya karɓe su. Alhaji ya yi matuƙar baƙin cikin matarsa na mutuwarta. Haka aka shirya ta aka kai ta gidanta na gaskiya. Cikin waɗanda suka zo cikinsu ne wani ya yi bidiyon abin da ya faru, kuma da kansa ne ya kawo wa Alhaji, sannan ya ce ya miƙa kansa ya masa hukuncin da ya dace da shi. Wannan kuma dama al'adarsu ne, duk gidan da suka je ko kuma macen da suka yi wa fyaɗe suna ɗauka sai sun koma gida su gani a tsanake. Alhaji ya ce ka je kai da Allah. To da abokanansu suka gane cewa ya ba da wannan memory card ɗin na asirin nasu zai tonu ne suka kashe wancan, sannan suka zo suka ce wa Alhaji ya ba su memory card ɗin, ya ce baya hannunsa. Suka ce ƙarya yake ya fito da memorin, amma ya ƙi. Don haka suka harbe Alhaji da bindiga, a tunaninsu ya mutu ne suka tafi. Bayan tafiyarsu ne Alhaji ya kiran a waya, ina ɗauka na je shi a wani mawuyacin hali da damuwa na je. Bayan na je ne na same shi dafe da inda aka harbe shi, ya ce mini, Khalifa, ka ɗauki Samha na baka ita amana bisa gaskiya da amana. Ka ga ban san ka ba, baka san ni ba, ban taɓa ganin ka ba, kuma ban san zan haɗu da kai ba. Ka ji tsoron Allah, ka kula min da rayuwar ɗiyata kwatankwacin yadda na kula da taka rayuwar. Ka haɗa ta da dangina, don na san kafin su zo ba za su same ni a raye ba. Wata ƙatuwar jaka ya miƙo min cike da kuɗi, ba kuɗin Najeriya ba ne, ce takarda ce iya bani, sai kuma wannan memory card ɗin da na ba wa Samha. Ajiyar zuciya Haidar ya yi inda ya tashi yayo kan kawo yana dukan shi babu ji babu gani, tare da cewa a haka ake riƙe amana? Ka mayar da rayuwar yarinya haka, ka gina rayuwarta a cikin zalunci, ka koya mata sace-sace da wasan caca, haka ne amana don uwarka shege? Ƙara bugunsa ne duk da bugun da yake masa ko kaɗan baya jin tausayin kawo. Da gudu su Shamsu suka shigo falo, wadda Farida ne ta musu waya tun zuwan Haidar da yake da ƙyar suka samu suka karɓe shi daga jikinsa, inda suke wani irin yanayi sai kuka kawai yake tare da ƙoƙarin ƙwace kansa, yana ƙara cin kawo uwa, yana ƙara ci masa uwa. Harbi ya ci gaba da kai masa da ƙafa tare da cewa ina takardar da baban Samha ya bayar? Memory card ɗin na hannuna, sai ka nuna su uban waye suka kashe mata iyayenta, sannan kuma ina ƴan uwanta suke, ina kuɗin da babanta ya baka? Wato ya ce ka je ka kai Samha wurin dangin shi, shine kai ido huɗu da kuɗi shine ka gudu da ita ko? Girgije su Shamsu ya yi kawai daga jikinsa, sannan ya gyara rigar jikinsa ya ce ku je ku kula min da shi da sauran 'yan iskan nan da aka haɗa, ku je ku haɗa shi da su, a tafi da su sai na neme su. Daga nan ya fice daga gida. Sai da ya je bakin gate sannan ya sa fuskar Sahibu. Wani irin ihu Haidar ya yi tare da dafe daidai zuciyarsa. Tambayar kansa yake, me yasa tun farko bai zo wa Samha a matsayin Haidar ba? Ya za a yi ma Samha ta amshe shi a matsayin Haidar? Idan har ta san ta yi yunƙurin fita daga rayuwarsa, haƙiƙa mutuwa ita ce ta fi cancanta da shi. Don haka kuwa idan Samha ta gano shi ne Haidar, ba za ta yadda ta aure shi ba, sai dai Haidar ya sha kukansa sosai. Wayyo Allah! Sai da ya sha kukansa ya ja mota sannan ya shige ciki. Tana hango mota ta taso da gudu cike da ɓacin rai ta fara magana. So mugun wasa kashi na 9. Shikenan sai ka kama hanya ka yi tafiyar ka rabu da ni a nan. To a nan ɗin ma zaman me zan yi? Ta nuna wuri. A nan fa na yi ta zama. Ta ci gaba da cewa kar ka sake mini irin haka daga yau, ka ji na faɗa maka. Murmushin ƙarfin hali ya sannan ya ce insha Allahu ba zan sake ba, Allah baki haƙuri. Yana faɗan haka ya gaba ya ƙagara ya shige ciki ya huta, domin ji yake zuciyar shi tamkar za ta faɗo ƙasa. Sama ta ce ina kuma za ka je? Da Allah ka zo ka maida ni gida mana. Ba tare da ya juyo ba ya ce wani gidan? Ta ce gidanmu mana. Bai sake magana ba ya shige ciki. Falo ta bi bayansa tana cewa idan fa ba za ka je ba ka faɗa mini mana, sai ka kawo ni wani wuri ka ajiye ni. Murmushi ya sannan ya ce mai gida ya ce a nan za ki kwana. Zaro ido kawai ta yi sannan ta ce a ina zan kwana? A nan? A nan gidan? Haba, sai in wani kama in kwana a gidan ƙarti sai ka ce wata 'yar iska. Tun da na zo gidan nan ban ga mace ba, sai maza kawai suke ta shawagi kamar kifi a cikin ruwa. Sahibu ya ce to daga yau kada in ƙara ji Kin ce kamar wata 'yar iska. Idan kika sake faɗan haka zan sa Haidar ya yi miki shegin dukan raba ni da yaro. Murmushi ta yi ɗan kaɗan sannan ta ce, komai Haidar, komai Haidar, to komai Haidar, ka je ka faɗa masa. Ko an gaya maka ina tsoron Haidar ne? Ni fa ina iya fasa masa baki fa. Dama bai san ɗazun ya bani haushi ba. Ai shi ma Haidar ɗin ɗan iska ne. Murmushi kawai Haidar ya yi sannan ya ce, kina da hankali ko Samha? Ubangidan nawa ne ɗan iska? Samha ta ce, ai ba babanka na ce ba da za ka biyo ka wani rikata da hankalinka sai ka ce an tsine maka albarka. Ni wallahi bana son ka zamo kana zama da wannan Haidar ɗin. Banzan Haidar ne. Na lura ka fara koyon ɗabi'unsa. Idan har kana ɗabi'u irin na Haidar, tsakani da Allah ni dai sai dai in ce Allah ya ƙara mana haƙuri baki ɗayanmu. Gaban Haidar ne ya faɗi ya bada wani irin ras ras da sauri ya ce, tsaya mana ki ji dan Allah, wani irin ɗabi'u nake irin na Haidar? Sama ta ce, oho, kai ma ai ka sani, dan ni wallahi idan har bana son kasuwa ko sautu bana bayarwa. Murmushin ƙarfin hali yayi wanda bai kawo ko bakinsa ba sannan ya ce, duk da na je na tafi na barki ke kaɗai ne ya kawo haka ko? To Allah ya baki haƙuri, ni ba zan yi faɗa da ke ba. Shikenan, shikenan, shikenan. Tsaki ta ce, mu tafi ka maida ni gida. Sahibi ya matso kusa da ita sosai ya ce, ki yi haƙuri da Allah, a nan za mu kwana, da safe za mu je training, zan kai ki ki yawo sosai, daga nan sai mu dawo mu yi zaman mu a nan, zan baki labari mai daɗi. Ya ƙarisa maganar shi da murmushi don baya son Sama ta tafi. Lallai idan har ta ga Farida za ta iya faɗa wa Samha komai, shi kuma baya son a wargaza mishi shirin shi kwata-kwata. Samha shiru ta yi. Sahib ya ce, ko kin daina sona ne ka? Kallonsa ta ce, a'a, ina son ka mana. Murmushi kawai ya sannan ya ce, to zo mu je sama. Idanuwa ta zaro ta ce, sama fa kace? Haidar ya ce, eh mana, Haidar baya nan fa, yayi tafiya tun lokacin da na fito. Ina shara kuka gaisa, ai yana komawa yayi fitarsa. Ta ce, to ta ina ya fita kenan? Ya ce, mu je mana, zan nuna miki wurin aiki gani. Yana faɗan haka ya gaba ta bi bayansa cikin tsoro take cewa, ɗazu fa da ka tafi duk tsoro ya kama ni, shi yasa na zauna a waje. Ya ce, tsoron me kuma? Ta ce, kada Haidar ya zo mana. Ya ce, haba da Allah, Haidar kike tsoro? Ki daina tsoronsa. Ni fa ina tsoron irin barin jinin da zan yi a gidan nan ne, don wallahi in ya taso mini zan ce zancen banza ne, zan sauke kansa a ƙasa. Kalli nan fa ga ikon Allah. Ta ɗaga gefe rigarta wacce ke ɗaure da a ƙugunta, wuƙa ne sharɓeɓiya. Sai ya ce, kai, wai ba na hana ki yawo da wuƙa ba ne, ba za ki daina ba? Murmushi kawai ta yi sannan ta ce, kalla fa ka gani, haba Sahib, ina da abokanan gaba ne zan yi sakaci? Ka san abokin gaba kullum cikin shiri yake sosai, don haka ni ma a cikin shiri nake. Ai yana mari na ko zagi na, kafin ya rufe baki zan sauke mai hannu ɗaya, hannun da ya mare ni da shi, sai dai ya ji wuƙa ta shige ta cikin wurin ɗin ta makoshinsa, ko kuma in sauke masa hannun da ya mare ni da shi ƙasa. Tana magana tana nunawa da hannunta yadda za ta yi wa Haidar. Murmushi kawai yayi sannan ya ce, ba na wuƙar. Sama ta ce, gaskiya bana bayarwa. Tana ɓoye wuƙarta a bayanta. Sahib ya ce, ba na ce ki bani wuƙar nan ba ne. Yayi magana da kakkausan murya. Shiru yayi. Idan kika bari na sake magana fa sai na mare ki. Yadda ya maganan ne yasa ta miƙa mishi wuƙar tana gunguni tare da murguɗo baki tana hararan shi. Tsare ta da idanuwan shi yayi, sai dai kawai ta ji tsoro ya kama ta, don haka ta yi ƙasa da kanta, inda Sahib ya ce, wato za ki kashe Haidar ko? Wai dan Allah me yasa kika rena ni ne? Samha ta ce, ni fa ba rena ka ne ba. Sahib ya ce, to waye kika rena idan ba ni ba? Ni fa ba da kai nake faɗa ba, kina faɗa da ubangidana aiko. Da baki rena shi ba, ni ma ai da babu wani abun nan, sai ki daina haka. Amma da yake kin ɗauke shi wani lusari, sai magana ta tafi ta bayan kunnenki ta wuce ko. Turo baki kawai gaba sama ta yi bata yi magana ba. Tsaki kawai yayi sannan ya ce, wuce mu je. Ta wuce. Ni ma daga yau bana son ana mini tsaki. Murmushi kawai Sahibu ya, amma bai mata magana ba, yayi gaba tana bin bayansa. Ya salam, abinda ta faɗa kenan. Tana ƙara waiwaye tana kallon ɗakin, gaskiya ya haɗu. Ta yi ta ƙauyancinta da kalle-kalle, shi kuma Haidar yana gaban wardrobe yana kashe wayarsa don kada a yi ta kiransa a gaban Sama. Juyawa kawai ta yi ta nufi wurin ɗin inda ya rufe ya yi wurinta kafin ta iso. Murmushi kawai ta yi sannan ta ce, Sahib, insha Allah sai na gina mana irin wannan ɗakin. Sahib ya ce, ki yi addu'a ni in yi mana, ki yi addu'a ni na yi mana wadda ya fi wannan mana, ba shi kenan ba insha Allah.
Ta ce, haka za ka gina mana gida mai kyau, kullum ka zo ka yi tsugunne a ƙasan Haidar, a haka ne za ka gina mana gida kana tare da Haidar? Ta ci gaba da cewa, kawu ya ce babana ya bashi kuɗi masu yawa ya bani, amma wai kuɗin sun ɓata. Kaga idan aka gano kuɗin nan ya bani kuɗi na, sai na mana ginin gida mai kyau, sauran kuɗin kuma sai ka yi kasuwanci da su. Kaga daga nan mu ɗauko mama mu dawo da ita wurinmu, in ci gaba da kula da ita insha Allah. A lokacin da Haidar zai yi tafiya zuwa Switzerland, ai cewa yayi sai musamman ya zai je ƙauyen su ganin mamansa ba ta da lafiya, ita kuma ta sayar da gidan kawu ta bashi kuɗi. To wai idan sun yi aure maman za a ɗauko a dawo da ita wurinta ta kula da ita. Allah sarki. Murmushi ya cikin kwantar da murya ya ce, na gode sosai Sama, kuma na san mama ma za ta yi farin ciki da ke insha Allah. Ta ce, in Allah ya yarda kuwa. To shikenan, je ki wanka. Ta ce to. Ya nuna mata toilet, take cewa, ina Haidar ya tafi ne? Sai ya ce, ki gama wankan tukun nuna miki ta ina ya bi, je ki wankan. To wani kaya zan saka? Ya ce, zan baki cikin lefen da Haidar ya haɗa wa matarsa. Dariya kawai ta ce, aure fa, lallai ai babu mai iya zama da shi, ga zuciya ga nuna shi ɗin wani ne sakare. Wallahi sai na rama abin da yake mini, yana shafa min wani abu a ido ba. Sahib kuwa ka san inda yake ajiye abin ne? Yace a'a, ya za a yi na sani tunda ba ɗaki na ba ne? Ta ce, wallahi wannan abin zafi gare shi, dan Allah ka yi mishi wayo ka gano mini abin na lallaɓa shi ma in sa mishi a ido ya ji yadda ake ji. Haidar ya ce, to shikenan zan gano miki, amma idan kika gane nashi ne ya za a yi? Idan ya gane nashi ne kai ya za a yi, mai zan ce mishi? Murmushi kawai ta ce, ka bar ni da shi mana, ni zan sane a jikin shi. Ai murmushi sahibi ya sannan ya ce, ni kuma idan har kika yi sata a jikin Haidar ba tare da ya sani ba, zan baki ₦1 miliyan. Idanuwa ta zaro tare da cewa, ina za ka samu miliyan 1? Sai a yanzu ya dawo hayyacinsa ya gane shi ba Haidar ba ne. Ce, sorry, zan baki 1,000 nake nufi. Tsaki kawai ta yi tare da cewa, an fara koya maka wannan ƙaryan ne? Daidai lokacin da ta shige toilet tana shiga, dariya ya yi tare da zama gefen gado. Lallai kan bari dai bari ya ga idan har Sama za ta iya ɗaukar wani abu a jikinsa. Idan kuwa har ta iya sane a jikin shi, to lallai ta shahara kuma ta ƙware a fagen sata. Bayan ta gama wanka ne tawul ta ɗaura, sai kawai hijabi da ta sa ta fito inda ya nuna mata kusa da shi ta zauna, inda ya ajiye kayan da za ta sa ya nuna mata ga su can. Bari in je masallaci, sai an yi isha'i zan dawo. Ta ce, to a dawo lafiya. Ta yawwa ya fita. Yana fita Sama ta tashi ta tsane jikinta, ta je jikin miro a bayyane ta ce, sakare jidan Allah sai ka ce wata mace. Mai ta shafa da fauda sannan ta ce, sai na fesa turaren ka munafuki. Turare ta ɗauka ta fesa, sai da ta yi iya fesawarta ta ji ko ina ya ɗauki wani irin ƙamshin da ke tashi, tana fesawa har sama tare da faɗin, na san za ka ji baƙin ciki idan ka zo ka ga kaɗan daga cikin aikin Sama. Sai da ya ƙare sannan, sai da ta ɗauko ɗaya ya ƙare tana fesawa a sama sannan sai ya faɗo mata a rai. Ta ce kada kuma fa ya zo ya wulaƙanta shi. Da sauri ta maida ta ajiye inda Haidar ya ajiye kayan, ta je ta ɗauka ta sa ta fara sallah. Yana masallacin da ke gidan shi inda ya je ya sallah. Bayan an yi sallar isha'i ne suka gama ya dawo, suka je aka kawo mishi kawo, ya ce a kawo mishi yanzu nan yanzu inda su Shamsu suka kai. Ranka ya daɗe, mutumin nan fa aure za a ɗaura mishi da Sama. Idanuwa Haidar ya zaro tare da dafe daidai zuciyar shi ya maimaita, aure? Eh ranka ya daɗe. Haidar ya ce, waye zai musu auren? Auren dangin babansu, Shamsu ya faɗa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ya faɗa yana ƙoƙarin miƙewa, ya kasa tashi. A hankali ya zauna sannan ya ce, ina ahalin Samha ɗin suke? Kuma waye ma ya faɗa maka zai yi aure da Sama? Cikin ladabi Shamsu ya fito da aibin bikin kawo da Sama ya miƙa masa tare da cewa, Allah huci zuciyarka mai gida, idan dai har yana cikin zuciya, idan dai Haidar yana cikin zuciya to babu kyau abin ɗin. Ya amshi aibin ɗin ya duba, lallai da gaske aure za su yi da nan da sati ɗaya. Wasu aljanun hawaye suka zubo daga idonsa, ya kalli Alale ya ce, lallai lallai kalli wuri fa, lokaci ya ƙure min. Alale ya ce, lokaci bai ƙure ba mai gida. Gyara zama ya yi sannan ya ce, Alale, kada fa ka manta Samha bata san Haidar ba, wai ba ta san Haidar fa, ƙaunar da take yi ma na Sahib ne. Ka faɗa min ta ya za ta amince kafin kwana 7? Abinda na lura, Samha tana da zuciya, idan ta tsane abu ta tsane shi, idan kuma ta ce ta tsaya akan abu to tana da tsatsauran ra'ayi. Kuma ka taɓa ganin inda aka haɗa ƙiyayya da soyayya ne? Cikin tausayi Alale ya duka kusa da Haidar sannan ya ce, mai gida ka yi haƙuri.
Ka faɗa wa Samha cewa Haidar yana son ta, ka ji abin da za ta ce mana tukunna. Murmushin ƙarfin hali ya yi sannan ya ce, ba za ta so Haidar ba, tana ganin Sahib. Shamsu ya ce, mai gida, ka je kawai ka ɗora a ɗaura muku aure da ita, daga nan za mu san abin da za a yi, duk bala'in da za a yi zai biyo baya mai sauƙi ne. Kallon Haidar ya yi sannan ya ce, so kake tafi dare ta kashe ni kenan? To alhamdulillah. A haka dai shi da yaran shi ya yi ta faɗa mishi mafita, domin gaskiya suna tausayin Haidar a halin da yake ciki. A hakan kuwa akan fa Samha ya fara soyayya baki ɗaya ya biya birkice. Duka duka nan zan dakata, mu je zuwa kashi na gaba tare suke.